Ina ƙara jan hankalin alhazai, kar ku yadda wani ya raba ku da manzo Allah. Kar ka yadda wani ya ce ma ga wani abu ka tafi wajen shi ya fi zuwa wajen manzo Allah. Wanda duk ma wannan in ka yadda to ka fi shi lalacewa. Ko menene in dai ba Allah ba, shi ku Allah duk inda yake manzo Allah na nan. To duk abin da aka ce je ka wuri kaza ya fi ka je wajen manzo Allah, ƙarya aka yi ma. So aka yi alalata ka, so ake a shirye ta da kai, babu abin da yayi daidai da manzo Allah balantana ya fi manzo Allah. Saboda haka lalle alhazai ku ja hankalin kanku, ku ja hankalin abokan tafiyar ku. Wani mutum an taɓa cewa a sarakunan da wani sarki ya yi tawaga irin kamar yanzu yadda akan yi shugaban ƙasa ko gwamna ya yi tawaga ya je aikin haji. To a irin sarakunan da, to wai kawai sai ya samu irin miyagun waziran nan kusa da shi a ranka ya ɗaya, wanda dama akwai ƙaiƙayin rashin ganin girman manzo Allah a zuciyarsu. Sai ce ranka ya ɗaya, ai mun baro ayyuka da yawa, tunda dai an gama aikin haji ba sai an je Madina ba, ai an gama aikin haji kawai mu koma, saboda akwai kaza akwai kaza. Ya ce eh a akwai ayyuka a gaban mu, saboda haka duk yan tawagar mu su shirya daga nan gida za mu wuce. Yo ai da yake tafiya ce ta da baka irin ta da har an fito daga wajen Makka, sai wani saurayi ya kurma ihu a cikin tafiya, ya fasa ihu ya fasa ƙara, ya ja aya ta Alƙur'ani inda Allah yake cewa ma kana li ahlil Madinati wa man hawlahum min al-a'rabi an yatakhallafu an rasulillahi wa la yarghabu bi anfusihim an nafsi. Ai yana kurma wannan ayar gabaki ɗaya tawaga sai aka fashe da kuka. Allah ya ce haba jama'a, Allah ne da kansa yake cewa haba Laraba, haba mutane, haba musulmi, yanzu manzo Allah za ku ƙyale? Maka al-madinatu ma hawla min, bai kamata ga mutanen Madina ba da sauran Laraba ma gabaki ɗaya a ce wai su tafi su ban manzo Allah. Ai kan shi sarkin sai ce a juya, shi da kan sarkin ce maza a juya a tafi wajen manzo Allah. Aka taho je aka yi ziyara, sannan kuma suka tafi, kuma abin da ake son a je a tadda bai suɓuce ba, an je an tadda shi. Haba jama'a, a ce manzo Allah yana zaune yana kwance a cikin gidan shi, ka zo har garin shi, ka zo har ƙasar su, ka juya ka tafi, baka zo kun gaisa ba, kuma in ka dawo garinku in an ce masoya manzo Allah ka ɗaga hannu, kai ba ka ji kunya ba. Ka ji har garin shi, har unguwarsu, har masallacinsa, ka ce wai ba wajen shi ka zo ba. Ka tambayi kanka, shin masallacin nan Allah ne ko me wanda ka zo wajen shi? In ka yarda cewa ba Allah ba ne, bawan Allah ne, to manzo Allah na gaban shi. Duk wanda zai iya ansa cewa shi bawan Allah ne, manzo Allah na gabansa. Masallacin nan in wata albarka yake da ita ka zo nema, to ta manzo Allah ta fita masallacin. In wata daraja ka zo nema a wajen masallacin nan, to darajar manzo Allah ta fita masallacin. In so kake yi Allah ya ji ka ya saurare ka a bukatarka saboda masallacin nan, to ka biyo ta wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fi ka fito wajen masallacin. Domin Allah ne ya ce ja'uka, su zo wajenka, fastaghfirullah, su nemi gafar Allah, wastaghfirullah, in dai manzo Allah ya sa baki, Allah ya ce ni zan yafe. Saboda haka kullum ma mutum ya dinga tuna wannan aya cewa ma kana li ahli al-madinati wa man hawla min al-a'rabi an yatakhallafu an rasulillahi wala yarghabu bi anfusihim an nafsi. Ai bai kamata mutum ya ƙyale manzo Allah. Wai musulmi zai ce ma wai masallaci zaka, wai ba manzo Allah zaka ba. To yanzu in manzo Allah a Kano yake, na ruwanmu da Madina? Ba ruwanmu da Madina, wajen manzo Allah za mu je. Ai tun ma daga nan ka sabbata shirinka zaka je ka wajen manzo Allah. Shirinka kawai wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka. Da ka je masauki jikinka ya ɗaurawa da kyarma da shauƙi da began cewa za ka je wajen wanda a lahira ko a duniya ba wanda kake so irinsa. Kai ba kake faɗin haka. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Allah ya ce manzo Allah ya fi kanka cancanta da kanka. Ya fi kanka cancanta da kanka a wurinka. Kuma ka zo har garin shi, har unguwarsa, har masallacinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi ƙarfin a ce ban da shi. Kowace harka ce in dai ta Allah ce a ce ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk alhajin da ya je garin nan ya baro bai ziyarci manzo Allah ba, to ya rubuta ya aje, in ya je lahira ma kai ya nemi manzo Allah. In ya je lahira ma kai ya sake nemi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaro wani malamin mu Allah ya gafarta masa yana cewa in ka ɗaga hannunka na dama ka ce ba ruwana da kowa, to ka yi adalci ka ɗaga na hagu ka ce ba ruwan kowa da ni.
Ran da ka ce ba ruwana da manzo Allah, wa iyaz billahi, to ka sani cewa manzo Allah ma ba ruwan shi da kai. Dama ba za ka kare shi da komai ba. Dama ziyarar dan ka amfana ne, dan ka samu ɗaukaka, ka samu ƙarin kusaci wajen Allah, ba dan manzo shi manzo Allah ya gama mai, ya samu abu, babu wani abu ziyarar mu da za ta ƙaru manzo Allah sai dai mu mu ƙaru. To in dai ka ce ba ruwanka da manzo Allah, za ka je Madina ba za ka ziyarci manzo Allah ba, to ka tabbatar da cewa a lahira ko ka neme shi sai an tsare ka. To na san ko ba wanda zai so haka. Saboda haka ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai ko ba a ce ma wajiba ba ce, ka wajabta ta akan ka. Abu nawa daga garinku ka hau mota ko ka hau jirgin sama kai tafiya mai nisa saboda shi? Abu nawa ba za ka yi dan manzo Allah ba? Ka yi tunani so nawa ka bar garin nan saboda wani abu da kake buƙata kake son shi, ka je wajen shi. Duk baka yi laifi a nan masirin da ka je wajen manzo Allah. Ya kamata mutum ya hankali ya duba. Ka bar garinku, ka bar jiharku, ka bar ƙasarku, so nawa ka tafi wani waje saboda wani abu da yake da muhimmanci a wajenka kake son shi dan ka same shi, ka je wajensa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma hatta kai ka zo har garinsu, har ka zo har unguwarsu, ka zo har cikin masallacinsa, ka ce wai ba ruwanka da shi, wai ba shi ka zo wajen shi ba, wai masallaci masallaci za ka je lahira da shi, masallaci zaka, amma manzo Allah ai ka san can zaka same shi ko? Saboda haka wannan shine nasiha da za mu yi. Babu shakka ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato abu ne wanda yake wajibi, muhimmi, babba, wanda ka sani fa ibadun nan kaf aikin hajjin naka sai manzo Allah ya sa hannu, fayil din gaban manzo Allah ake kai shi, sai manzo Allah komai da protocol yake. Fayil ɗin aikin hajjin naka sai ya je gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tukun sannan ya wuce. To kai kuma ka je ka ce ban da shi, kuma an kai fayil ɗinka gaban sa. Kaga ai ba ma za a kai fayil ɗin ba. Ai ka san ko a nan duniya idan ka ɓata wa sarki, ai kafin sarki ya hukunta ka fada sun hukunta ka ko? Yau wato can ma haka za a yi, ai ba ma za a kai fayil ɗinka ba. Eh.